To, alarama, mun kawo ƙarshen sumuni. Bari mu mangari Sahihul Bukhari.
Na'am.
Ɗauko mana shi. Ga Sahihul Bukhari, Alam Bishir Kwamfuta. Littafin 'yan ta'adda. Ka san ta'addancin da ya kawo? Je ka cikin Almujalladul Awwal a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 48. Ya ce haddasani Abdullahi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Abinda shi Sahihul Bukhari ya yi bayani a cikin wannan hadisi na 48, magana ce ta ta'addanci, cewa zagin musulmi ya ce fasikanci ne, kashe musulmi kuma kahurci ne. Wato kashe musulmi kahurci ne, zagin shi kuma fasikanci ne. To wa ya ce maka kuma musulmi kaɗai ne aka hana kashewa ko aka hana zagi?
Kwarai kuwa.
To wanda ba musulmi ba shi kuma sai ya ce a yaƙe shi. Ai na sha karanta hadisin na 25 a cikin Sahih Bukhari, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, cewa wai annabi ya ce an umarce ni in ci gaba da kashe mutane, in ci gaba da yaƙarsu har sai sun shaida cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta. Amma can kuma sai aka ce shi musulmi zagin shi fasikanci ne, kashe shi kuma kawurci ne. Ware cewa musulmi ne kawai ba a kashewa ba a zagi ta'addanci ne.
Gaskiya ne.
Shi Allah ba wai zagin wanda ba musulmi ba, abun bautar shi ma hanawa akai ka zage shi.
Ƙwarai kuwa.
Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, ya ce fa yasubbu Allah adawan bighairi ilm.
Tabbas.
Abun da suke kira koma bayan Allah ɗin nan, da su kansu da suke bautar koma bayan Allah, Allah ce kar ku yadda ku zage su. In kuka zage su, fa yasubbu Allah, suna iya yin hushi su zage Allah, kun ga kun jama Allah zagi. To wa ya ce maka kuma ka ware ka ce wai zagin musulmi shine haramun, wanda ba musulmi ba ya halatta kenan shi?
Qulu lin nasi husna.
Allah ya ce wa qulu lin nasi husnan, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Saboda haka irin waɗannan maganganun shine zaka ji ana cewa wannan magana da ake cewa ai shi naman malamai guba ne, saboda haka ba a yi da malami, yi da malami kamar ka ci guba. Ah, to shi kuma wanda ba malami ba shi ya zagai? Eh, kamfe ne kawai in maka kai man kawai malaman suka tsara. Saboda kowane ɗalibi zai tashi ta karanta wannan abun na karanta falalan malamai, ai ba a zagin malami. To wanda ba malami bane shi a zazzage shi? Kawai sai ga mutum ya miƙe abun bari yana cewa billahi lazi taɓa malamai musifa ne, ku rasa wanda za ku yi makaza sai malaman addini. To wanda ba malami ba shi a ce mai mutunci? Da an yi wani abu sai a ce an taɓa malaman addinin musulunci, taɓa malaman addinin musulunci bala'i ne. Kai malam, ko mahaukaci da ke kwance gindin kwata yana da haƙƙin ka mutunta shi, ka kare mai mutunci. Malami kuma in ya laihi yana da dama a hukunta shi, laihi ne yayi.
Gaskiya ne wannan.
Ina fata an gane. Saboda haka kenan shi laihi laihi ne, duk wanda ya laihi sunan shi laihi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi Allah yana gaya maka wa qulu lin nasi ne, ba a ce lil ulama'i ba ko lil muslimina, a'a, wa qulu lin nasi husnan, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Saboda haka kowane ɗan adam ana mutunta shi. A ɓangaren mutuntawai ne ya zama daraja bayan daraja. Allah ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, hatta manzanni Allah ya ce wasu suna saman wasu.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To haka su ma a cikin sauran al'umma Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana akwai bambanci, wannan yana sama da wannan. To amma zancen wulakantawa kowa ba a wulaƙanta shi.
Gaskiya ne.
Sai in mutum shi ya wulaƙanta kanshi da kanshi. Me wulaƙanta kai? Shine ka yi wani abu da za a wulaƙanta ka.
Gaskiya ne.
Kamar yanzu misali, sai ya zama baka zagin kowa, ai za a daɗe ba a zage ka ba.
Kwarai kuwa.
Ina fata an gane. Kwata-kwata tun da kake kai baka jin rikici, to za a daɗe kai ma ba a ja ka da rikici ba, za a ɗau lokaci.
Kwarai kuwa.
Kuma ko da wata rana wani ya taɓa ka, jama'a za su taɓa da shaida suna cewa wani gaskiya shi ba halin shi bane. Ina fata an gane.
Haka yake.
To amma in duk wanda ka haɗu da shi kawai sai ka wanka mai mari, da wuya ka yi ta ka dawo gida kai ma ba mare ka ba.
To. Dole ne.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Saboda haka wannan tsari ta'addanci ne. Alaramma, bayan nan akwai abin da muke so duk musulmin duniya su shaida, da musulmi da waɗanda ba musulmi, kowa da kowa. Wato duk takaddama da ake ta yi ga baki ɗaya akan hadisai, alaramma, duk hadisi wanda abubuwa guda uku nan ya zo da su, to wannan hadisin ni har abadan duniya ba ni ba shi. Farko, a samu hadisi ya taɓa mutuncin manzon Allah, ko hadisi ya zo da ta'addanci, ko hadisi ya ƙaryata wata aya.
Gaskiya ne.
To duk hadisin da ya ɗaya daga cikin ukun nan, wallahi har abada wannan hadisin ba ni ba shi. A ce hadisi ya zo da ta'addanci ko ya ƙaryata aya ko ya ci mutuncin manzon Allah. Amma duk hadisin da ya zama da ya zo shi hana ta'addanci ya Ko ya gaskata Alkur'ani, ko ya yabo ga Annabi. To shi hadisin, ko nazari nike cikin hadisai, ina bincika littafi, in na tadda shi ma ni sai na mai jinjina, wallahi hasara mai nike sannan in wuce.
Gaskiya ne.
Saboda duk abin da zai kawo maka zaman lafiya, ya zama an yabi manzon Allah, ina ruwanka da ka yaƙe shi?
Babu.
Abu ne wanda duk musulunci, abin da ake nema, musulunci bai cika dole sai da waɗannan abubuwan guda uku. Na farko, fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril lazi anzalna.
Ƙwarai kuwa.
Mutunta Annabi ɗungurum shine musulunci, domin sai ka mutunta Annabi ka yadda da wannan saƙon da ya kawo. Ba shi ya kawo Qur'ani ba?
Ya kawo.
Mutunta Annabi yasa ka yadda da saƙon ai. Ina fata an gane.
Haka yake.
Kenan duk hadisin da ya zama waɗannan abubuwan guda uku, bai zo da ta'addanci ba, bai ƙaryata aya ba, bai ci mutuncin manzo Allah ba, to wannan hadisin ina mara ba hasara mai nake na gaya maka, in mashi jinjina sannan in wuce. Amma duk hadisin da ya zo da ɗaya daga cikin uku, duniya ta shaida ba ni ba shi. Hadisi ya ƙaryata aya ko ya kawo ta'addanci ko ya taɓa mutuncin manzo Allah, to wannan ni ba ni ba shi har abada.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sannan kuma akwai wani abu da ya ɗaure man kai na gaza ganewa. Tun sadda muka kawo hadisan nan guda 10, muka ƙara dawo da su, muka ƙalubalanci malamai, muka ce tun da kun ce hadisan nan fassara aya suke, to ga hadisi guda 10, a gaya mana wace aya kowane hadisi ya fassara. To daga muka maido wannan abun, duk inda na ga masu ƙarya sunna sun yi wani wa'azi, sai na saurari wannan bidiyon in ji ko za su fassara wannan aya, ko za su kawo aya su kawo hadisin. To duk inda na buɗa, daga in ga zagi sai in ga zindiki, sai na ce to wai ko kalmar zindikin nan ita ce fassara wannan hadisan? Wannan zindikin da cewa kahuri da ɗan kwangila da zagi, har wani ma na ga yayi huɗu ba ta ashar zalla.
Ƙwarai kuwa.
To shine ni abin da nake so in gane, shin wai wannan zagin shine fassara hadisai 10 nan? A'a, ba su alar masu ba da amsa, ai ba mu sani ba.
Ba su da ansa.
Abin da nake so in ji, shi wai ku masu ƙarya sunna, hadisai 10 nan da na kalubalance ku nace tun da kun ce hadisi ya zo ne ya fassara aya, to ga hadisi 10, kowace aya a ce ga hadisin wannan hadisi ga ayar da ya fassara, wannan hadisin shi ma ga ayar da ya fassara.
Ƙwarai kuwa.
To sai muka ga hede ku yi zagi, shin wai zagi shine fassara hadisin nan 10? Shi nake so in gane ai.
Ba adalci ba ne.
Eh? Ku yi bayani don mu fahimta.
Gaskiya ne.
Ka san alarma, a duniya ba wanda ne ma Allah ya isa irin wanda ya yaudare ni. Ne tsammani na tsatse ne, wato bunsuru da babban riga.
No.
Babban abin da ya bani mamaki, wato karewar rashin wayo da mutum zai ce maka wai yawun bakin budurwa wai yana ƙara kaifi hadda. Wannan abu ya daɗe yana ɗaure man kai.
Abin lura ne.
Yawun bakin budurwa fa. Na ce maka ba fa budurwa ba fa ango aka ce ma yawun bakin amarya shi ba, budurwa fa ake gaya ma samari wannan magana. Kuma in ba tsabar toshewar basira ba, shin wai zan tambaye ku, budurwa nawa ce jahila? Ba kullum tana haɗa yawun bakinta ba?
Ƙwarai kuwa. Ba karatun kuma.
Da zaka ce yawun bakin budurwa yana ƙara basira, shin wai ita budurwa nawa ce jahila? Ba duk an yi makaranta da 'yan matan ba? Ina 'yan makaranta? Shin ba ku sha ba 'yan mata sata amsa ba?
Ƙwarai.
Budurwa ta zo ta tambaye ka, to ai ga yawun bakin nata tana ta haɗewa, ina kaifin hadda da basirai?
Karanta na kai da za a yamma.
Balle kai da za ta yamma ka tsotsa. Tsabar toshewa basira. Kuma yanzu irin yadda yake dattijo haka ya haɗa hurhura, nan gaba su za a ɗauko wannan maganganun a ce maganganun magabata ne, da haka har a maida su hadisi. Yanzu da an yi shekaru dubbai aka daɗe, sai a ce hadisi ne na manzo sallallahu alaihi wa sallam, ya ce yawon bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda, sallallahu alaihi, billahi la ilaha illa huwa.
Ƙwarai kuwa.
Duk ba su ne magabatan da ake gaya mana ba?
Ga fuska da alamun kamala kuma.
Eh? Ga huska da alamun kamala, duk su ne magabatan da ake ta gaya mana nan. Ka ji ana cewa Bukhari ya faɗi, Muslim ya faɗi, dukkan su ba sahabbai ba ne, ba su ma taba ganin tabi'i ba.
Ko alama.
Irin su ne kawai suka tsuho yanzu suka zama mana kaya. To su ma yanzu wa'annan masu magana yawon bakin budurwan nan, masu haddasa, masu kawo fitina tsakanin 'yan mata, don wannan haddasa fitina ne.
Ƙwarai kuwa.
Kuma samari wurin na ga sun ji daɗin maganan nan.
Ƙwarai kuwa.
Dan na ga suna takabbara, suna dariya, suna shewa. To ai ƙofa ce aka buɗe musu dama, kuma sun ga dattijo ya haɗi ya tsufa, gashi babban mutum ga hurhura, wallahi tallahi gani za su yi wannan abun tabbas haka yake. To wallahi samari, ka shaidin ku, duk wanda ya ce muku yawon bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda, azzalumi ne, zai ɗora ku hanya ta halaka. Ƙarya yake.
Ƙwarai kuwa.
Ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake. Hattara ku samari, ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Kuma ƴan mata hattara. Duk wanda ya zo ya maku wannan bayani, duk saurayin da ya zo ya sallama, kai, Allah shi kare mu.
Amin.
Wato malam, sai ka ga ta kawai ashe bata tarbiyyar yara suke, ba sani ba. Kuma sun zo sun zanna mun bari da sufar wa'azi, kuma suna bata tarbiyyar yaya. Eh? Allah shi kare mu.
Amin.
Allah ramma.
Alhaji.
Na farko, Bari mu gangara wajen masu tambaya kafin mu dawo wurinka.
Na'am.
Barka da shigowa. Barka da zuwa, dan uwa. To wannan shi bai san an daga ba. Dan uwa, barka da shigowa. Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina? To, daga gidan Jibbo.
Gidan Tuku ba.
Gidan wa?
Gidan Tuku.
To, ya Tuko ɗin, yana nan lahiya?
A Tuku mala ya riga mu gidan gaskiya.
To, Allah ji kanshi da rahama.
Amin sun ma'amin mala.
Sannu da ƙoƙari. To, ya sunanka? To, ci gaba, Alarama.
To, malamin mu na farko.
Na'am.
Ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador."
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da lokaci.
Na'am.
Tambaya take.
Na'am.
Ta ce, "Malam, na kasance ina da miji."
Na'am.
Ita kuma mazauniyar Saudiya ce.
Na'am.
To sai ta aiko da kuɗi aka sai gida kuma aka sa 'yan haya.
Na'am.
To shi mijin shi ke ansar kuɗin haya.
Na'am.
A duk lokacin da shekara ta cika za ta buƙaci ya anshi kuɗin nan a fidda zakka.
Na'am.
To kuma bai taɓa fitar da zakka ba, kuma shi ke amfani da waɗannan kuɗi.
Na'am.
An kai tsawon shekara aƙalla 9.
Na'am.
To kuma sai Allah ya kawo rabuwarsu.
Na'am.
To sai ta anshi gidanta.
Na'am.
Ta ce to tana da yaƙinin malam bai hidda wannan zakka ta wancan lokutan ba, shekarun nan da aka yi.
Na'am. Haka ne.
To yanzu kuma ta dawo za ta ci gaba da amfana da dukiyar da ake samu ta ƙarƙashin gidan. Shin sai ta fitar da zakka baya ko dai daga nan za ta ɗora yanzu ta ci gaba da fitar da zakka?
A'a, za ta ɗora ne daga inda aka tsaya. Ai na farko, kamar yadda ta faɗa, su kuɗin ba aje su yayi ba shi.